La ila illallah. Wato yanzu ni abin da nake so da kai, kana ji na? Tun da yanzu Allah ya sa yanzu ka dawo daga birni, akwai wani abu da yake damuna a rai. Abin an kai kwana biyu, in na je masallaci na dawo, ko na je yawo na dawo, ko na je kasuwa na dawo, dan kewaye garin nan da ake zuwa na je na dawo. To sai ina jin wannan abu, abun yana damuna. Wato akwai wani abu da yake faruwa a wato cikin masana'antar ku, harkar wannan fina-finan da kuke yi. To a cikin wannan masana'antar taku akwai wani abu da yake faruwa, wato wani abu da nake ji abin ya dame ni, yana damuna. Shi yasa ni ma na so nake so in gaya maka, don saboda wa'annan manyan-manyan da suke cikin ma'aikatar ku da masu kuɗin da suke cikin ma'aikatar ku ba sa yi wa junansu adalci. Yanzu ni abin da na fuskanta a wajen mai kuɗi, kuɗi shine mutuncinsa, talaka kuma kimarsa shine mutuncinsa.
Mutum ne mai matuƙar haɗari.
Haba, yanzu a ce Malam Lawan a harkar ku, wannan dan kwamedi na wanda yake harkar drama.
Malam Lawan dan wadan nan.
Eh, kware, wanda ake harkar fim da shi. To a ce wai shekara 2 a naira 70,000, a ce a masana'antar ku an gagara wanda zai taimaka mai?
Baba fa 70,000 fa.
Wallahi naira 70,000.
70,000 kacal.
Billahi lazi a naira 70,000 shekara 2 naira 70,000 ta gagara.
Ai shi yasa na faɗa ma baba, ai kaga ƙasar mun nan taimako ta yi karamci.
Kware kuwa.
Haba.
Haba.
70,000.
Abin na damuna. To dan Allah, in Allah sai ka koma birni dan nan. Dan Allah abin da ya kama daga manyan ku zuwa yaran ku da matan ku da mazan ku, ban cire wa kowa ba. Dan Allah wannan saƙon ya je kunnen kowa.
Za su Sosai.
Kai baba jira.
Kowa ya ji wannan maganar.
Za su ji Allah
Baba tsaya.
Eh?
To shi zai je ya sa su su yi.
A'a ba shi, to ai shi ma yana harkar fim ɗin ko?
Yana harkar shi.
Shi ma yana harkar fim ɗin ko?
Sosai ma.
Tun da dai yana harkar fim, duk wani ɗan fim da yake so ya gani ai zai gani.
To ai na ga abu ra'ayi in ba su ra'ayin yi ba.
Sako ne na ba da a baya su. Sako ne na bashi, shi ma dan ya basu.
Za a ba su.
Dan wannan abin bai kamata ba. Yanzu a cikin su wanda suke da kuɗi, a cikin su masu arziki, yanzu kamata ya ce mutum ɗaya Qur'ani ya ɗauke nauyin komai. Allah kuwa.
Sosai ma.
Malam Lawan bai da lafiya yanzu, kafa baiwar Allah yanzu kafa bawan Allah yanzu kafa na ciwo a naira 70,000 yanzu ana so a je asibiti a yi scanning.
Tabbas.
Abin scanning ya gagara.
Kowa na fama da
To Allah ubangiji ya kyauta, Allah ubangiji ya kiyaye. Wannan ne sako ne, dan Allah ka bayar.
Za su ji.
Manya su ji wannan abin.
Za su ji.
Kaji?
Allah.
To Allah ya ma albarka dan nan, Allah ya ma albarka dan nan, Allah sa a gama da duniya lafiya. Kaji, Allah ya dare. He mun yi waya.
Yawwa.
Lokacin da na buƙaci za mu yi waya dan sa wannan yan ta kira ka. Yawa, na gode.
Allah ya tsare yaya.
Allah sarki, yanzu shi ma wannan harkar yake yi. Yanzu wannan harkar fim ɗin yanzu ba abin ka hana yaro ba, yaro ya fanɗare, yaro ya zo ya abin da ba shi ba ne. Tunda da duk da dai wannan harkar dai ta fusata, wallahi ta fusata. Ke dai abin da nake so ki dai kula da addinin ki. Wannan karatun alkur'anin nan dai kar a bar shi.
Insha Allah.
Yawa, dan al'adun nan da ya kamata, al'adun nan da ya kamata mu riƙe na iyaye na wannan gargajiya a daina bari.
In Allah ya
Eh, kin ga yanzu ai irin wannan kayan da kika sa yanzu, ai kayan yayi, amma hijabin gaba ɗaya yayi sama.
To baba, ai fashion ce haka.
Ke fashion shi, to ni ban yarda da wannan zamanin ba, kin ji yan nan?
Za a yi.
Yawa, Allah ya baki miji na gari.
Amin.
Eh, shiga daga ciki na zo.
To.
Eh, madalla. Kai, Allah ubangiji ya gyara mana ƙasar nan.
Ayo.